Hadisin al-Imam Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata nan yana magana da sahabbansa, yace ya ma'ashar muhajirin, ya ku jama'ar muhajirai, khamsun idza butulitum bihinna. Yace akwai waɗansu abubuwa guda biyar, idan aka jarabce ku da waɗannan ababa biyar, annabi sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, yace ina neman tsari a gun Allah kar ku riski waɗannan ababa guda biyar. Na farko annabi sai ce lam tashalil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi yace lam tashar al-fahishatu fi qaumin qattu, alfasha, zinace zinace, luwaɗi, harkar maɗigo ba zai taɓa bayyana a cikin waɗansu mutane ba har a gane waɗannan mutanen 'yan luwaɗi ne, har a gane waɗannan mutanen mazinata ne, a gane waɗannan 'yan maɗigo ne. Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, su ma kuma su bayyanar da abun bololo. Annabi yace illa fasha fihim ta'un, annabi yace face annoba ta fantsama akan waɗannan mutanen. Wannan kadai ba dalili akan annabi Muhammad Manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Illa fasha fihim ta'un, face annoba ta fantsama akan waɗannan mutanen, wal auja'u allati lam takun madat, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, cikin iyayensu da kakanni waɗanda suka shuɗe. Annabi ya ce in dai za ku yi harkar zina, harkar maɗigo, harkar luwaɗi, in dai za ku shiga alfasha, annabi ya ce za ku gamu da cututtukan da kakanninku ba su san labarinsu ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Allahu akbar.
Alaihi salatu wassalam. Kaga kenan duk abin da al'umma za ta fantsama sai da ya gaya mata hanyar zina akwai matsala kaza, hanyar kaza akwai matsala kaza, hanyar abu kaza akwai matsala kaza. Yace wallam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye mudu da skeli ba. Tauye mudu da skeli ya shafi rage lokacin zuwa aiki. Ya kamata ka tafi ofis ƙarfe 8, ka dinga tafiya ƙarfe 8:15. Ya shiga rage lokacin tashi. Ya kamata ka tashi ƙarfe 4, sai ka tashi ƙarfe 3:30. Walam yanqusul mikyala wal mizan, mudu da za a auna, kilo da za a dora, malami da zai je ya koyar a makaranta ya rage lokaci ko kuma ya rage lokacin tashi. Duk abin da ya shafi tauye hakkin al'umma, al-Imam Malik ya ce ya shiga cikin tafif. Walam yanqusul mikyala wal mizan, annabi ya ce ba za su tauye mudu da sikeli ba, illa ukhizu bisinin, face an jarabce su da fari. Ukhizu bisinin, ruwa ya ɗauki abinci bai yi ba, annoba, a samu annobar fari, a samu annoba ta lalacewan amfani, a samu yanayi na rashin ruwa. Wa shiddatil mu'na aw ma'una, annabi ya ce da kuma tsadar rayuwa. Abinda naira 100 zai saya sai an sa 200 bai sayi wannan abin ba. Annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da skeli, annabi ya ce za ku shiga halin tsadar rayuwa. Yanzu musulmi ya san inda matsalarsa take ko bai sani ba? Ya sani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya sani. Waɗannan tauye-tauyen mudu da waɗannan alfasha da sauransu, ko arna ne waɗanda suka waye ba su yadda da shi a cikin mu'amalolinsu. Wa shiddatil mu'na, annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da skeli za ku gamu da tsadar rayuwa. Wa jauri sultani alaihim, annabi ya ce kuma da su ga zaluncin shugaba a kansu. Haka kawai za a dinga haɗa su da azzalumin shugabanni waɗanda ba su da tausayi a kansu. Me ya ja musu? Annabi ya ce tauye mudu da skeli. Ai dai ka san tauye mudu da skelin, ai ba za ka tauye ma gwamna ko minista mudu ba, tunda ka san ba zai auna ba. To in ka tauye ma wadda ka fi ƙarfi, Allah sai ya sako maka wadda ya fi ƙarfin ka kai ma. Za ka tauye mudu wa kwamishina ne? Za ka tauye sikeli wa shugaban ƙasa ne? To yadda kai ma ka danne waɗansu a kasuwa, wani fa mudu 10 zai auna, a mudu 10 nan sai an cuce shi. Wani nama kilo 1 zai saya, kilo ɗin sai an ha'ince shi.
To yadda kuka tasa bayin Allah kuma a gaba da zalunci, to annabi ya ce ku kuma Allah zai sako muku kuma wadda suka fi ƙarfin ku, kuma in sun cuce kun sai dai Allah ya isa.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'd. Allah ya ce haka nan muke jibantar da sashin azzalumai akan azzalumai. Duk zaluncinka da gogewanka a zalunci, in yau ka fara tafiya a zalunci, to wani ya kwana a hanya. Duk tsiyanka kafin ka fara wani ya yi kwana 3 yana yin wannan abu. Haka ne duk rashin arzikinka, duk rashin imaninka, duk rashin arzikinka, in yau ka fara, to wani wallahi tun shekaran da ya wuce shi ya fara. Saboda ka duk tsiyanka akwai wani a gabanka. Allah ce to kai ma sai mu ɗora wani azzalumin a kanka. Saboda ka duk waɗannan fitintunu, waɗannan matsaloli, mu ne matsalolin kanmu da kanmu, mu ne kuma da mu gyara. Mun sha karanta kisar Banu Isra'il da abin da ya same su, da yadda suka tuba suka gyara, da kuma yadda suka samu sauƙi. Shi ba fa laifi ba, ba fa laifi ba abun Allah, ba fa laifi ba a yi laifin ba kwa wa'azi da faɗa kar a yi, Allah ba zai bar ku ba. Ba fa ku yi laifin ba, kawai ga waɗansu suna yi, ku ja bakin ku ku yi shiru, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Balle kuma a ce kun tsunduma cikin wannan abu. Ba laifi ba, a'a, mai laifin na yi, ku ja baki ku yi shiru, ba kwa umarni da alkhairi, ba kwa hani da mummunan aiki, Allah ba zai bar ku ba. In masifar ta zo duka da a game kowa da kowa.